Maimaita 7 October a karo na biyu, a inda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar wa duniya cewa idan ba ku yi yunƙurin shiga ƙasashenmu ba, to mu muna nan muna shirye-shiryen shiga ƙasashenku a daidai lokacin, wato za mu maimaita muku 7 October kamar yadda dakarunmu, dakarun Musulunci na Hamas suka yi muku a shekarun baya da suka wuce. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa a yunkurin da kuke tunanin cewa za ku shiga ta ƙasa, to mu fa already mun shirya makawamai na ɓangare da dama wanda lokaci kaɗai muke jira. Idan ku ba ku shigo mana ba, to mu za mu shigar muku. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ta shirya makawamai na ɓangare da dama, Siriya ne, Iraki ne, Lebanon ne, da kuma sauran ƙasashen da ma ba a san da su ba, amma Jamhuriyar Musulunci ta shirya su wanda lokaci kaɗai take jira ta ba da umarni daidai ƙasar da ake so a farmaka. To yadda aka yi a 7 October, yadda aka yi amfani da jirage na kutsawa ƙasar mamaya inda dakarun suka yi amfani, to wannan karan fa da shi za a fara. Bayan fafata wutar da za ta yi da jirage na yaƙi a karo na biyu, za ta fitar da jiragen yaƙi da kuma missile missile da kuma amfani da maimaita 7 October a cewar Jamhuriyar Musulunci kenan. To ya kamata su ƙara shiri. Shi yasa muke gaya muku cewa su a baki suke faɗa, ita kuma a aikace take aiwatarwa. Saboda haka idan aka koma karo na biyu fa, akwai yiwuwar mu ga yadda dakarun Musulunci, dakarun Hamas suka dinga hawa jiragen nan suna kutsawa ƙasar mamaya suna musu ɓanna sosai. To akwai yiwuwar makawamai za su fito ta ko ina kuma su shiga ƙasashen da aka tura su. Sai da Jamhuriyar Musulunci bata fito ta tabbatar da cewa wane ƙasashe za su yi amfani da su ba. A'a, za a tayar makawamai ne daga Jamhuriyar Musulunci su hau jirage irin yadda dakarun Hamas suka yi, ko kuma za a tashe su a Siriya ne, ko kuma za a tashe su a Iraki ne, ko kuma za a tashe su a Lebanon ne, ko kuma za a tashe su a Yemen ne. Amma dai Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa za a maimaita 7 October, kuma 7 October da zai yi nasara ba ma irin waccan nasarar ba. Za a ebi gawawwakin sojoji a cikin gidansu, za a ƙwace makamansu a cikin gidansu kuma a yi amfani da su, za a ƙwace gurare muhimmai a cikin gidansu kuma sannan a yi amfani da su, a cewar Jamhuriyar Musulunci. Ta ce a jira lokaci. Saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ɗauka Musulunci ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, ta fito ta ƙara tabbatar wa makiya cewa ta tanadi manya-manyan fursaninka na ƙarƙashin ƙasa da kuma na cikin ruwa, inda ta ɗau alƙawarin cewa idan ƙasar Amerika da ƙasar mamaya da kuma duk ƙasar da suke tunanin cewa za su yi amfani da sojoji na ƙasa fa, to su sha alwasin cewa kamun fara za su yi musu. Kuma sun tabbatar da cewa wannan fursunoninsu na ƙarƙashin ƙasa da na kuma cikin ruwa suna da yaƙinin cewa sai sun cika su maƙil, wato da fursunonin, wato sojojin ƙasar Amerika da kuma ƙasar mamaya da kuma duk sojojin da suke yunkurin za su ankarar da su, inda suka ce duk wani ɓangare da wani shiri da kuke tunanin kuna yin sa na ƙoƙarin yadda za ku yi mana duka ɗauka, ku tabbatar da cewa kuna yin sa, muna kallon sa, kuma muna ƙara yin shiri akan yadda kuke tunanin za ku yi. Sannan kuma muna ƙara tabbatar muku da cewa duk irin yunkurin da za ku yi fa, magana ku samu nasara akan mu babu. Inda suka ce maganar kisa ma babu. Suka ce za su yi wa sojojin ƙasar mamaya da kuma ƙasar Amerika da kuma duk ƙasar da suke tunanin cewa sun mallaki sojoji sama da miliyan 3 wajen ƙoƙarin kutsawa Jamhuriyar Musulunci da kunkurin ƙwace ta, inda suka ce duk da irin fursunonin da suke da su da, duk da irin fursunonin da suke da su da kuma irin kabarurruka da suka tona da, wanda suka ce a yanzu sun ƙara ƙirƙiran wasu fursunoni a ƙarƙashin ruwa da kuma a cikin dutsuna ƙarƙashin ƙasa, da yunƙurin cewa duk wanda suka kama suna da alwashin cewa sai sun cika su maƙil, kuma suka ce hakan zai tabbata. Jama'a, za fa a yi shi kuma za a gwabza. Su ba za su daina ba, saboda sun tabbatar da cewa wanzuwar ƙasar Jamhuriyar Musulunci a yankin Middle East barazana ce a tattare da su. Za ta hana su sata, za ta hana su iko, za ta hana su duk wani abin da suke tunani. Kai asali ma ita kanta ƙasar mamayan ta tabbatar da cewa idan akwai Jamhuriyar Musulunci, to fa ita ba za ta wanzu ba. Karyewar Jamhuriyar Musulunci shine wanzuwar ƙasar mamaya. Dole ne su fito su yi wannan yaƙi, inda kuma su kuma suka tabbatar da cewa in dai suna rayu fa, duk wani zalunci da ake yin sa ba ma na ƙasar mamaya kaɗai ba, duk da sa hannu da kuma munafukan ƙasar musulmai, to su ma fa sai an gama da su, sai an canja gwamnatocin su, sai an kawo canji, an ƙara tabbatar da cewa Middle East ta 'yan Middle East ne, ba ta Turawa ba, ba kuma ta Yahudawa ba. Dole ne su tashi. Saboda haka yaƙi ne za a yi, ba za fa a barsa ba, kuma ba za a bar ɗaya mallaki ɗaya ba, kuma ba za a haƙura ɗaya zauna a ɗaya ba. Sai dai kawai Allah ba mai su nasara nasara, Allah ba mu sa'a. Wanda aka tabbatar da cewa akan gaskiya yake, Ubangiji Allah tabbatar da shi, wanda mu ne. Su da suke tunanin cewa za su yi nuna ƙarfinsu, Za su nuna izzarsu, za su nuna makamansu, to fa za a nuna musu cewa su ba komai ba ne, lokacin su ne. Saboda haka a ci gaba da addu'a, za a gwabza su. A kullun Jamhuriyar Musulunci shiri take yi, ƙara ƙara shiri take, ƙara fito da makamai take. Su kuma a kullun ƙara shiri suke, ƙara haɗa kuɗaɗe suke, ƙara kuma wata masifa suke wajen ƙoƙarin tunkarin Jamhuriyar Musulunci. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu, barkamu da yau, barkamu da wagga rana ta Juma'a, da fatan ana cikin ƙoshin lahiya. Da yake yau ina da wani saƙo wanda nake son isar da gwamnati, kuma gaskiya wanga saƙo na kusan in ce buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa da shugaban ƙasar mu, shugaban jamhuriya, babban general cewa da Abdurrahman Tchiani. Allah ya tsare shi, ya ƙara mai tsawon rai, Allah ya bashi ƙwarin gwiwa wanga yaƙi da ƙasashen mu suke nan suna yi na tunkaran makiya duk inda suke, na gida ko daji. Shugaban ƙasa, wallahi yau saƙon da a gare ni ina son ya kai gare ku dangance da ƙyan Nijar, mata da yara da maza ma majiya ƙarhi, waɗanda kenan suna yawo cikin Yamai da ƙasashen waje suna yawon barace-barace. Yawon wannan bara da suke yi, suna nan suna karye mu ƙasar mu hika-hikan kokowa, suna nan suna karye mu al'umman Nijar ƙarhin gwiwa na kokowa. Yau in kun ka duba, duk inda ɗan Nijar zai na zai bugun gaba da kokowar da al'umma ta yi da kokowar da ita kankanta CNSP ta yi. Amma da ka ce ka zaburo, sai a nuno ma mata da yara ko maza ga su da ƙarhin suna bara. Ba da jimawa ba wani ɗan Nijar mazamni Chadi da ke ƙasar N'Djamena ya kirai ni ya ce min ƴan Nijar sun cika N'Djamena da bara, mata da yara. Kenan babbar shawarar da muke ba gwamnati, wanda muna gani duk lokaci gwamnati tana ƙoƙarin kama su a sa su cikin motoci masu sanyi a maida su ƙauyukansu. Wannan dalili na sai sa ko sun tafi suna komowa. Muna so gwamnati ta ɗauki matakai masu tsauri akan duk mai bara cikin ƙasar mu ta Nijar. Na farko, akwai gototi, akwai hanyoyi, akwai gonakin noma. Ya kamata duk wanda an ka ga yana bara a bashi diga da helu, a sa shi gina gota, ya yi wata 2 yana aiki, ko kuma a kai shi gonaki su yi aiki har jikinsu ya saba da cewa sai an motsa jiki, sai an yi aiki ne ake samun kuɗi. Amma bai yiwuwa duk kokowar da al'umma ga take yi, waɗansu su zo suna ta karye kokowar da al'umma take yi ta hanyar bara. Yau kun ga ƙasashen duniya ga su nan waɗanda maƙiyan Nijar ne, suna nan suna ɓacin mu, suna yi muna hoɗe, suna nuna mu da duniya cewa muna ta kuwa mun samu inci, muna kokowar neman inci, amma ga mutanenmu nan suna bara. Da ka yunƙuro sai a nuna ma gashi nan ɗan Nijar ne bara ne yake. Mace guda da ɗa bakwai ina. Kenan gwamnati ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a bar maida su gida. A bar maida su gida, a ɗauki matakai na sa su aiki. Har jiki in ma ɓargon jikinsu ne mutu, har jikinsu ya saba da aiki. In jikinsu ya saba da aiki, lokacin nan sai a ɗauki matakai, a ɗauki matakai, a dubi yadda ya kamata a yi da su. Amma ko irin su ONAHA ma ake kai su suna ana sa su noma, gwamnan jiha da mayor kinmu, ya kamata ku ƙara biskan ƙoƙarin da kuke masu aikin nan na bara. Ba nan cikin ƙasar Nijar ba, har waɗanda a waje a kamo su a sa su aiki. A nemi tsintsiya, waɗannan da ke shara da dare, bayan Allah nan suna ƙoƙari, a kawo su, su waɗanda su yan shara da safe da dare suna shara, wallahi suna barin bara. Bara tana karye muna kokowa, bara tana karye muna duk wani arziki da zai sabka Nijar. Wallahi akan baran nan sai su karye muna ƙasa. Kamar mutuncin mu yana ba mu da wani mutunci da idon duniya. Yanzu na ga wasu ƙasashe, kun ga yadda suke ɗauka wani ƴar bindiga wadda ake sharje suna halba ma wasu matan Nijar da ɗan ɗiya suna ta yawon bara cikin ƙasashen su. Bai kamata ba mana. Kenan muna kira da shugaban ƙasa da gwamnatin mu ta Nijar baki ɗaya a ƙara ɗaukar matakai na ganin cewa masu yawon barace-barace na an tsaida su, saboda wallahi in an kai haka nan za ku ganin al'ummar ta ƙara tsayuwa. Kamar yadda ni kullum ina kira shugaban ƙasa, ku shigo cikin rayuwar al'umma ta neman tsaida kowane gida ya kasance na bisa turba ta sanin incin kai, Ta sanin incin ƙasar mu, ta sanin mu su wane ne. Amma muddin mutanen wasu suna bara, wasu suna kokowa, gaskiya akwai matsala. Allah shi kama mana sauƙi, Allah shi kama mana, Allah shi tsare Nijar, kuma shugaban ƙasar mu, Allah shi tsare ka, shi ƙara ma ƙarfin gwiwa kuma na kokowa da duk wasu makiya na gida ko daji. Salamu alaikum.